أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 25 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam na da shekara 1447, wadda ya daidai da 14 ga watan uku shekara ta 2026, a wannan unguwa mai albarka na Dogoni Ward, yankin Arikime, kusa da gidan marigayi Alhaji Lawan Mai Gadaji, wadda cikin ikon Allah a yau ne za mu rufe karatun wannan shekara bayan mun ƙarasa wannan sura insha Allahu ta'ala. Akwai tambayoyi ne?
Ba ne ya fita.
Ya fita kusan dai ba tambaya. Kallahu, bismillah.
Na'am, tashi ne hada mun fasal ko?
ماشي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
كأنه جمالة صفر.
كأنه جمالة صفر. ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون. ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am, muna bayani akan abin da yake faruwa ranar tashin alkiyama da kuma yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya kakkasa al'umma gwargwadon yadda kai aiki, gwargwadon yadda za a sakan kama ranar tashin alkiyama, gwargwadon yadda ka ƙaryata manzanni, gwargwadon yadda inda za ka shiga yake. Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa a wasu ranar tashi alkiyama: intaliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun, intaliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab la dhalilin wa la yughni min al-lahab, innaha tarmi bi shararin kal qasr. Wannan mun fassara. Allah Maɗaukakin Sarki zai faɗa musu ga suwaye wa'yanda suka kasance suna ƙaryata manzanni. Ranar tashi alkiyama Allah Maɗaukakin Sarki zai ce musu: to ku tafi, ku tafi zuwa ga abin da kuke ƙaryatawa, ku je zuwa ga wani inuwa wadda wannan inuwan asali hayaki ne na wuta, kamar yadda muka fassara, hayakin wutar jahannama ne wanda in ya tashi sama zai zamto ya karkasu gida uku. Sai ake faɗa musu ranar tashi alkiyama, za a faɗa musu wannan ne kamar irin ana gaya ma magana da ba'a cewa to ku je ga can inuwa, wancan inuwan da kuka gani, ku je ku huta a gindin wannan inuwan, wanda asali inuwa ce ta wuta, amma za a ce su je su huta can, za a ce su je su huta can. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da cewa wannan fa inuwan babu inuwa a ƙarƙashin wannan wutan, asali narkon azaba za su je su samu a wurin, amma Allah Maɗaukakin Sarki ce su tafi can. Sannan wannan wajen la zalilin wala yughni min al-lahab, babu wani inuwa, ba abu mai suna inuwa, narkon azaba ne a wajen. Kuma wannan abin da suke gani mai kama da inuwan ba zai kare su daga zafin wutan da take ci ba, ba zai kare su daga harshen wutan ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce innaha tarmi bi shararin kal qasr, wannan wutar da za su tafi kaman harshen wutan yadda yake tashi sama, kai ka ce Wani abu ne da yake tashi zai je taɓo wani gidan bene, ma'ana abu ne mai tsayi yadda yake tashi harshen wutan, tartsatsin wutan zai tashi ya yi sama. Haka za su yi ta zama a cikin wannan azaba. Ka annahu jimalatun sufur, yadda yake tashi kai ka ce kamar raƙuma ne, yadda za ka ga wutan kamar raƙuma ne wanda suke masu fatsi-fatsi haka, haka za ka ga yadda abin yake. Jam'i ne na jamal, wadda ba ma kawo abubuwa na larabci, kawai muna fassara abin da ya sawwaka ne gwargwadon yadda karatu ya ba da dama. To haka wannan wutar take, za su ganta yadda take tashi sama da yanayin fatsi-fatsin da take yi kamar raƙuma ne. Ana misali ne da abin da hankalin mutum zai iya ɗauka. Misali in raƙumi ya tashi sama, ai za ka ga wani abu ne kamar abin mamaki. To haka wutan take, za ta tashi sama. In ta tashi sama sai ka ganta tana ci da kuma yanayin wani fatsi-fatsi haka. Allah maɗaukacin sarki ya ce wailu yawma idin lil mukaththibin. Narkon azaba a wannan ranan yana tabbatuwa ne ga wanda suka kasance suna ƙaryata manzanni, suka kisi imani da abin da manzanni suka zo musu da shi. Allah maɗaukacin sarki ya ce hadha yawmu la yantiqun. Ranar tashin alkiyama, to a wannan ranan fa 'yan wuta ba za a bar su su yi magana ba. Wasu malaman suka ce a'a, ba wai ba za a bar su su yi magana ba ne, su ɗin ne ba za su iya yin magana ba, ko an ba su damar su yi magana ma ba za su iya yin magana ba. To amma akwai wasu ayoyi a cikin Alkur'ani wadda suke nuni da cewa 'yan wutan za su yi magana. To a nan kuma an ce ba za su yi magana ba. To ai a wutan akwai, ba ma wutan ba, ranar tashi alkiyama ai akwai ababe da ake yi. Idan ba ku manta ba, ai hisabi ma kafin a yi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi ceto, wanda za a je wajen annabuwa ne, a je wajen annabuwa ne, a je wajen annabuwa ne. Me ake nema? Ana nema Allah madaukakin sarki ya zo ya yi hisabi. Ba wanda zai iya sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kenan wannan wani wuri ne na ranar tashin alkiyama. Idan an wuce wannan za a zo akwai sirati. In an zo kan sirati shi ma wannan wani abu ne. In an zo an wuce sirati an gama komai da komai ma, gidan aljannan ma ba za a shiga ba sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara shiga. Ma'anan haka dai shine a ranar tashin alkiyama akwai wurare daban-daban. Za ka iya jin wani wurin an ce sun yi magana, nan kuma kaji an ce hada yau la yantiqun wala yu'zanu lahum fayatadhirun. Kuma ba za a ba su dama ba a ranar tashin alkiyama, balle ma su samu daman da za su yi magana su ba da uzuri. Ai muna faɗa ko da yaushe cewa idan ka cutar da mutum ko kana abin da yake ba daidai ba, a lokacin da kake raye ne kake da daman tuba. Imma ka tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, imma ka je wajen wadda ka zalunce shi ka nemi ya yafe maka abin da kamar na zalunci. Imma zalunci ne wadda take ana iya gani, ko zalunci wadda ba a iya gani, kana ji dai gashi Allah madaukakin sarki ya ce hadha yawmu la yantiqun. Akwai ranan da su kam wadda za su shiga wuta da wadda suka kasance suna saba wa Allah har saban su ya kai su shiga wuta, to a wannan ranan ba za su yi magana ba, a wannan lokacin ba za su yi magana ba. Wala yu'zanu lahum, kuma ba za a ba su dama ba, fa ya'tadhirun, har ma su samu daman da za su nemi a yafe musu ko su tuba ga Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukaththibin. Narkon azaba a wannan ranar ya tabbata ga wadda suka kasance suna ƙaryata manzanni. Allah madaukakin sarki ya ce hadha yawmul fasli jama'nakum wal awwalin. A wannan ranar, ranar tashi alkiyama kenan, Allah ya ce yau shine ranar rarrabewa. Mana duk abin da kai, duk abin da kai na kirki ne ko kuma kishiyan haka, to a wannan ranar za a rarraba tsakanin zare da abewa. Shine ranar tashi alkiyama. Komai sai an yi, kuma filla filla ake, dalla dalla, komai sai ya fito fili, komai sai ya fito fili. Wannan ita ce yawmul fasli. Allah madaukakin sarki ce an tara ku gaba ɗaya tun daga mutanen farkon farko farko, ana nan duka ana nan, an zo an taro ranar tashi alkiyama. Bayan an taro, Allah madaukakin sarki zai ce wa munafukai da kafirai fa in kana lakum kaidun fakidun. To a yau kam idan kuna da wata dabara ko kuna da wani abu wadda kuke yi a duniya, ko kuna da wani abin da za ku iya bi, wannan abin ya zamto muku hanya ce da za ku yi wayo kar a ga abin da kuka saba wa Allah, ko za ku iya yin wani abu mai kama da surkulle ya zamto ba wadda zai iya Gane abin da kuke na daidai ko kishiyan haka, to in za ku iya yi, fakidun, to ku yi. A wajen Ubangiji akwai wanda zai iya. Idan ka kasance kana aikata wani aiki, ko kana yin ƙarya a mutane, ko ka san yadda za ka yi in matsala ta zo ka fice ta cikin matsalan, saboda me? Kana da baki, ka iya magana, ko ai ba a ga lokacin da kai ba, kai kaɗai kai kayanka. In kuma wani ya ce ma kai, to ka hujja, ba shi da hujja. To a wajen Ubangiji za a iya wannan? Allah madaukakin sarki zai ce fa in kana lakum kaidun fakidun. In kuna da wata dabara da za ku yi ku ɓoye laifukanku, ko ku yi wani abu dai wanda zai zamto jirwaye mai kaman wanka a ranar tashi alƙiyama nan, to ku yi. Allah madaukakin sarki ce wailun yawma idhil lil mukaththibin. Narkon azaba ya tabbata ga wa'yanda suka kasance suna ƙaryata manzanni da kuma suka kasance suna ta saba wa Ubangiji har saban da suka yi ya kai su ga shiga wuta. Innal muttaqina, akramuka Allah, ka karanta? Na'am.
إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce innal muttaqina fi zilalin wa uyun. Kaji an maka bayani, kaji Qur'ani kenan, gidan zance da gidan bayani. Da aka zo aka yi bayani akan 'yan wuta da kuma hali da za a kasance a cikin wuta, bayan an gama wannan bayanin ba a barka ba fa kai ɗan wadda ka kasance kana aikata aiki na alkhairi wadda za ka shiga gidan aljanna, to ko da an yi magana akan wuta, za ka ga so da yawa ana kawo wani abu a labarta maka cewa to gidan aljannan nan da ka kasance kana aikata aiki na ƙwarai, kai ma in za ka shiga, to akwai ababe na banƙaye a ciki, akwai ababe wadda duk rai yana son irin wannan ababe. Shine Allah maɗaukakin sarki sai innal muttaqina fi dhilali wa uyun. Ba ka ji bayanin kafirai ba da munafukai, su ina aka ce za su tafi? Allah maɗaukakin sarki ya ce musu in taliqu ila
انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب.
Farko aka ce musu in taliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun, ku tafi zuwa ga abin da kuka kasance kuna ƙaryatawa. Ina za su iya tafiya? Ba inda za su iya tafiya. Da ƙarshe aka ce musu in taliqu ila dhillin dhi thalath shu'ab. Bayanin wannan ayan ya wuce. Nan kuma bayan an gama bayani sai Allah ya ce innal muttaqina fi dhilali wa uyun. So wa'yanda suka ji tsoron Allah, wa'yanda suka kasance suna aikata aiki na alkhairi kuma suna yi ne dan Allah, kuma suna aikata wannan aikin bisa koyarwa na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba dan mutane su gani ba, ba dan riya ba, ba dan a ce su suke ba, wayannan sai suka samu sunan suwaye? Muttaqin. To su kan ranar tashin alkiyama fi zilalin wa uyun, suna ƙarƙashin wani inuwa, inuwa ce ta hakika, inuwa ce ta gaskiya, ba inuwa irin wayannan wanda kafirai aka ce musu tafi inuwan me? Inuwan hayaki. Ina za a jiya inuwan hayaki wanda hayakin na wuta ne? Wannan an faɗa musu ne saboda motsanta musu su ji ba daɗi, su je irin abin da suka kasance suna yi a duniya. To ranar tashi alƙiyama za a sakanka musu da shigen abin da suke yi ko sama da irin abin da suke yi wajen muni, amma gwargwadon laifinsu za a musu, saboda Allah maɗaukakin sarki baya zalunci. Dal muttaqina fi dhilalin wa uyun. Su wanda suka ji tsoron Allah suna kasance za su kasance ƙarƙashin wani haske, kamar yadda wasu malamai suka faɗa, ai dole a sami inuwa, dole a samu wajen da za a huta, dole a samu, dole a samu, dole a samu. Saboda haka ba zai yiwu a ce su 'yan wuta suna nan suna shan wahala, suna nan suna ƙarƙashin inuwan hayaƙin wutan jahannama wacce take da me, wacce take kasuwa gida uku. To shi kuma mumini fa, shi yana ƙarƙashin wani haske wanda wannan hasken yana da inuwa, inuwa ne wanda Ubangiji ne ya kaddara. To su sai a ce ku tafi can, tunda ku masu jin tsoron Ubangiji ne, kun yi biyayya, kun yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ku yi ƙarya a manzon Allah ba, abin da ya ce shi kuke bi, ba wai kawai abin da ranku ya tsara muku shi kuke ba. Saboda da yawa daga cikin mutane za su ce suna bin manzon Allah, amma ba manzon Allah suke bi ba, kawai abin da ransu ya tsara musu ne, ko abin da suka ga yayi daidai da irin fahimtar su. A ina suka samo? Allahu a'lam. Akwai hadisi ne akan abin? Babu.
To ai na aka ɗauko, la'alla wani ne ya faɗa sai aka bi shi. Kaga wannan duk aikin da kake yi in ya fita daga cikin koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkansa wallahi ba za a karɓa ba, ba za ka shiga cikin muttaqin ba. Su muttaqin su ne wadda suka ji tsoron Allah kuma suke yin abu bisa koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina yawan maimaitawa saboda zaka iya zuwa kai ta aiki, kai ta aiki, kai ta shan wahala, kai kana ga bautan Allah kake yi, amma kana yi ne ba wani abu na umarni daga Allah, babu wani abu hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya tabbata akan abin da kake yi. Kaga kenan ba addini ba ne, saboda addinin musulunci dole sai ka samu dalili akan abun, dalilin kuma daga ina? Qur'ani ko hadisi ko wani ijma'i ne ko kiyasi na malamai suka yi, sai ka tafi akan wannan, sai ya zamto kana bauta wa Allah da ikhlasi na farko. Saboda ka'idan bauta ai abu guda biyu ne. Idan za ka yi aiki dole wannan aikin ya zamto akwai ikhlasi, ma'ana dan Ubangiji za ka yi, tsantsan za ka aikata wannan abu ne dan Allah maɗaukakin sarki. Haka bai wadatar ma ba, wannan abin da za ka aikata sai ya zamto koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kake bi. Wallahi duk ikilasin da za ka yi, idan abin ba koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne kuma addini ne, to ba za a karɓa ba. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka turo ya yi me? Ya koya mana addini. To kai ko baka ɗauki koyarwarsa ba, abin da kake kenan ba addini ba ne, saboda bai yi daidai da wadda aka turo fiyayyen halitta ya zamto shi ne za ka koyi addinin a wurinsa ba. To duk inda ka saba, duk inda ka je kana yi, dukkan aikin, duk ikhlasinka ba aiki ba ne. A ranar tashi alƙiyama kuma yadda ka san ba ka yi komai ba ka za a zo. In an zo ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka zo da shi, ba za a karɓa ba. Shi ma an zo akwai abin da ake akan haud, ma'ana ko dan kan ni shiga wannan bayanin saboda yanayin lokaci, amma dai abin da ya kamata mu kiyaye shine ka'idan duk wani aiki da zaka yi ya zamto akwai ikhlasi na farko, bayan ikhlasi ya zamto akwai mutaba'a. Mutaba'a shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bin manzon Allah kuma ba na sa rai ba, bin manzon Allah da dalili, da dalili hadisi manzon Allah yayi kaza, imma fi'liyan yayi ne an gani, a'a ya ce ayi ne, a'a ya ga ana yi ne bai hana ba. Wannan shine addinin musulunci. Ranar tashin alkiyama dai Allah madaukakin sarki zai ce, ya ce innal muttaqina fi dhilalin wa uyun, su wanda suka ji tsoron Allah suka yi aiki irin wannan wadda na faɗa, wadda dole ne sai da ikhlasi, dole ne sai da mutaba'a, su kan suna ƙarƙashin wani inuwa, sannan wa uyun da kuma ƙoramai, ƙoramai na ruwa, akwai ƙorama ta ruwa, ga inuwa, inuwa ce mai daɗi, sannan ba wai kawai an barka a ƙarƙashin inuwan ba, a'a akwai ƙorama na ruwa, akwai ƙorama na nono, akwai ƙorama na duk abin da ka sani ake sha na sha, akwai ƙorama na giya wadda baya sa maye, akwai duka yana nan. Wayannan asuwai aka tanada muttaqin, wanda suke jin tsoron Allah maɗaukakin sarki kuma suke yin biyayya ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai shikenan iya wannan abin za su samu? A'a, Allah ya ce wa fawakiha mimma yashtahun, akwai kuma kayan marmari na tare da su. Ga kayan marmari wani iri? Mimma yashtahun, irin abin da su suke so, irin abin da kake kwaɗayi wadda kake so akwai shi, an tanada maka. Kuma mun yi bayanin yadda ake ci da yadda wa'annan 'ya'yan itacuwa duk wadda kake so ɗin suke ma yi maka biyayya. Allah maɗaukakin sarki ya ce zullilat qutufuha tadlila, ma'ana sun zo kamar suna ƙanƙan da kai, abin da kake so ka sha fa, mangwaro kake so ka sha ko kuma ayaba kake so ka ci ko gwaiba ko menene, to duka wayannan sunan su fawake. Allah maɗaukakin sarki ya tanadar da su ga suwaye wadda suka kasance suna bautawa Allah kuma suna jin tsoron Allah kuma suna yin abin dan Allah. To wannan Allah maɗaukakin sarki ya tanadar musu ranar tashi alkiyama. Yani dan uwa, in ka leƙa sai ka ga addinin musulunci abu ne mai sauƙi, mai sauƙi, sauƙin ma da ya wuce duk yadda mutum yake tunani. Shi yasa duk wani abu da ka gan shi yana da kunci a cikin addinin musulunci, wallahi ba addinin musulunci ba ne.
Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Babu wani abu da za a sanya a cikin musulunci kaga abin yana da tsauri, yana da wahala a kai. Ko azumi da kake ga yana da wahala ko wani abu, ai tarbiyyantar da kanka ne da wasu ababe. Sannan idan kai azumi zaka ga kana azumi da ba za ka iya juran awa 4, awa 5, 6 kana yi ba, amma lokacin azumi sai ka ga ka yi azumin normal, ka kai azumin kuma lafiya. Ina ulcer ta tafi? Allahu a'lam. Ni ba na iya juran yunwa, ni ba in yunwa ya kama ni kaza da kaza. Azumi kuma sai kai azumi normal, kuma sai ka sake samun lafiya. To Allah madaukakin sarki da ya farlantawa wadda watan azumi ya samo shi kuma ya yi azumi, to ai hikima ce ta Ubangiji. Kuma in an yi sai ka ga ka ƙara samun lafiya kuma kana cikin jin daɗi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, da ba wannan muke ba. Malamin ya shigo, muna ma barka da shigowa ga manyan baki da yau, masha Allah, tun daga kan doctor ga Malam Abba shi ma ya shigo da dai sauran baki, muna muku maraba da zuwa. Bari mu yi shaf shaf mu karasa saboda mu bai wa malamanmu daman gabatarwa, ko mu sauka malam a karasa mana sauran aya biyu ne ko uku? Sauran aya nawa ne aka maka zan?
Da ɗan yawa.
Ok, da ɗan yawa.
Eh, ai zuwa ƙarshen sura ne.
Saura aya qalilan.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, Aya 8.
Aya 8. Kulu washrabu za ka karanta?
Na'am.
Bismillah, mi da sauri sauri to sai mu.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين.
Na'am, wayannan da kuka ji bayanin su, wayannan mutane wadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗe su, su ne masu jin tsoron Allah, kuma kuka ji bayanin da ya gabata akan abin da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa da abin da za su samu da ƙoramai da suke gudana da kuma yadda aka musu umarnin cewa su tafi zuwa ga inda za su je su huta da kaza da kaza da kaza. Allah maɗaukakin sarki ya ce kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malu, ku ci kuma ku sha. An wannan naku ne Allah maɗaukakin sarki ya wadata ku da shi. Akan me? Bima kuntum ta'malun, kamar sakayya ce akan aikin da kuka kasance kuna aikatawa na shari'ar musulunci, na umarni da kuke ji ake cewa ku yi kaza, za a sakanka muku da kaza. To ga lokaci yayi, ga ababen da duk ake faɗa din gashi kun samu, to ku ci duk abin da kuke so, ku sha kuma daga duk abin da kuke so. Wannan sakayya ce wanda Allah maɗaukakin sarki ya sakanka muku kamar yadda manzanni suka gaya muku. Inna kadhalika najzil muhsinin. Haka Allah maɗaukakin sarki ce haka ake sakanka wa mutanen da suke masu kyautata aikinsu ne. In ka kyautata aiki, to Allah maɗaukakin sarki zai sakanka maka da fiye da abin da ka aikata ranar tashin alkiyama. Ashe duk wanda ya zauna yake bautawa Allah da san ransa zai asara. Amma duk wanda ya bautawa Allah maɗaukakin sarki akan koyarwa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya sa ikhlasi wajen yi, ma'ana ya zamto yana yi dan Allah ne, ba dan wasu ba, ba dan a ce yana yi ba, ya yi rabo. Ka ji fa abin da za ka yi, ka ji kuma ababen da za ka samu a ranar tashi alkiyama, ka ji yadda ake magana, ka ji kai ma za ka ji daɗi. Allah madaukakin sarki ya ce wailun yawma idhil lil mukaththibin.
ويل يومئذ للمكذبين. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون.
Allah madaukakin sarki kamar an rufe wannan bayani sai aka dawo wannan dai muna ta faɗa wailun yawma idhil lil mukaththibin, ko ban fassara ba, mun fassara ta sau da yawa. Allah ce kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun. Wannan kuma an tafo ɓangaren ɗayan mutane da ranar tashi alkiyama, imma 'yan wuta imma 'yan aljanna, duk da akwai 'yan tozon la'arafi. To amma dai duk dai wanda yake tozon la'arafi ai ba da aljanna ba ne.
Kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun. Su wayanda suka kasance suna saba wa Allah maɗaukacin sarki tun a duniya, ai Allah maɗaukacin sarki zaka ga ya baiwa wani lokaci mutumin da yake saba ma, mutumin da ma bai ba musulmi ba ne ba, amma zaka ga yana ɗan jin daɗi, yana ɗan jin daɗi a rayuwar duniya, yana samun duk abin da yake samu. Kaga yana da gida mai kyau, kaga yana cin mai kyau, kaga yana da kuɗi. Ba komai ba ne, talala ne Allah maɗaukacin sarki ke maka. Za a gaya musu wani, wasu malamai suka fasara cewa tun a duniya ne aka ce to ku ci daga abin da kuke so ku ci, amma na ɗan wani lokaci ne, saboda ku kun kasance ba kwa biyayya ga abin da Allah maɗaukacin sarki ya aiko manzanni. Wailu yawma idhil lil mukazzibin.
ويل يومئذ للمكذبين.
Allah maɗaukacin sarki ce narkon azaba ya tabbata ga wanda suka kasance suna karyata abin da aka zo musu da shi. Wa idza qila lahum irka'u.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
Wannan tana da bayani sosai, wannan aya, cewa wasu malamai yadda suka tafi tun a duniya ne wa'yanda aka ce musu su yi sallah sai su nuna su ba su yi sallah ba. Wasu malamai suka ce a'a, yadda abin yake shine abin da zai kasance ne ranar tashi alkiyama. In an zo ana hisabi, kamar yadda muka yi bayani cewa akwai wadda za su zo su yi jayayya da Ubangiji ranar tashi alkiyama, cewa kayi kaza, ya ce a shi bai ba, kayi kaza, ya ce bai ba. To akwai wanda zai nuna shi yana sallah, to za a nemi ya yi sallah, in an ce yi sallah ba zai iya ba, ba zai iya ba. Wasu kuma sun nuna abin da yake faruwa ne tun a duniya. Kasantuwan yau za mu rufe ba bayani sosai. Wailun yawma idhil lil mukaththibin.
ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce wailun yawma idhil lil mukaththibin. Wannan mun fassara sau da yawa. Fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. To yanzu duk wannan bayanin da aka yi da duk abin da ka ji, ai ko kai ne ake maganan da kai zaka ga jikinka ya ɗan yi sanyi, yadda ake kawo zancen, a kawo zancen kaza, a kawo zancen kaza, a rufe, a kawo zancen kaza, a rufe. Allah maɗaukacin sarki ya ce fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Idan mutane ba su yi imani da Alqur'ani ba, to da wani abu ne za su yi imani? Wannan a taƙaice kenan, ba sai mun yi bayani sosai ba. A nan muka zo ƙarshen tafsiri na wannan shekara a wannan unguwa mai albarka. Kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya ƙaddara muka fara lafiya, yau mun zo ranar da za mu rufe, kuma a nan zan dasa aya na ba da wuri ga Malam Doktor, wadda ya ba da gudunmawa sosai wajen tabbatuwar wannan abu, kuma ya ba da shawarwari sosai wajen yadda za a gudanar da kuma ababe da ya kamata a kiyaye matsayinsu na malumanmu, kuma mun koyi ababe da yawa a wurinsu. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Allah maɗaukacin sarki kuma kafin ma na tashi, muna roƙon Allah maɗaukacin sarki kuma ya bayyana mana yaron da ya ɓata sama da shekara ɗaya kenan yanzu ana neman shi, kuma har yanzu ba a kai ga samun shi ba. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya sa duk inda yake ya kasance yana cikin ƙoshin lafiya, kuma Allah maɗaukacin sarki ya bayyana mana shi cikin gaggawa. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki kuma ya gafarta wa mamatanmu, ya sa albarka cikin rayuwarmu. Akramaka Allahu, bismillah. Okay, to, amma sun ce
To, alhamdulillah, muna gode Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana na rufe wannan tafsirin Alƙur'ani da aka fara cikin wannan unguwa ta mai albarka. Lallai wannan na nuna cewa komai ya yi farko zai yi ƙarshe. Idan ba mu manta ba, kamar yau na tsaya a irin wannan gurin na gabatar da malam a matsayin rana na farko da zai fara tafsiri. Gashi kuma yau an ci karo da wani rana da za a gabatar da waɗansu.
Daga cikin baƙi da kuma wasu daga cikin dattawan anguwa da za su yi jawabi gwargwadon abin da ya sawwaƙa domin rufe wannan tafsiri. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba da wannan nasara. Kamar yadda malam ya faɗa, an fara lafiya kuma gashi an zo rana na ƙarshe a wannan wata mai albarka lafiya. Muna roƙon Allah ya ja kwana, ya ja kwana, ya kuma ƙara albarkatu cikin rayuwa. Wannan aiki da aka fara shi, Allah ya ɗorar da shi, Allah ya ci gaba da ba da ƙwazo da ƙwarin gwiwa. To saboda yanayi shi, in aka ce irin wannan rana na rufewa ya zo, ba a rasa 'yan abubuwa. To mun tattauna cewa akwai baƙin mutum biyu, da shi dakta tare da kuma Malam Abba, da kuma dattawa mutum biyu na wannan unguwa tamu, su ma za a ba su abin magana su ɗan gabatar da jawabi, wanda a matsayinsu na dattawa wannan ɗin zai amfane mu ƙwarai da gaske. To sai dai yanayin gurin kuma bai ba da damar yadda mutum zai samu kujera da zai zanna ya yi magana ba. Sai dai za a yi haƙuri, kamar nan ɓangaren hannuna za su zo nan su tsaya, sai a gabatar da jawabi. Sannan su ma ɓangaren su mai anguwa za a miƙa musu ta wancan gefen yayin da jawabi ya iso kan mutum. Ina ganin hakan ya shiga nan ɗin ma kaɗai wani kamar aiki ne, ko ba gurin ya yi. Daga nan ɗin, malam, bismillah, in ka tsaya daga nan ina ga zai wadatar a ɗan
A'a, a samu kujera ajiye dai, a samu kujera ajiye.
A tsayin ya yi dai, ba damuwa.
أعوذ بالله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna sake mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana yau 25 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, domin rufe wannan majalisi na tafsiri wanda aka gabatar a wannan makaranta, a wannan masallaci mai albarka, wanda Malam Dr. Abubakar Musa Maga ya gabatar. Muna roƙon Allah ya saka masa da alheri. Muna roƙon Allah ya sa wannan aiki a cikin mizani na hasanat ɗinsa. Muna roƙon abubuwan da muka saurara, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da alheri a cikin rayuwarmu. To, kamar yadda aka gabatar, ba magana mai tsawo za mu yi ba, kawai addu'o'i ne da fatan alheri. Shi kansa malam da kuma kwamiti na masallaci da sauran mutanen unguwa waɗanda suka ba da lokacinsu, kowa za mu yi addu'a Allah ya saka mai da alheri. Kamar yadda na faɗa ran nan da na kawo ziyara, wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne aka samu, a ce an zo gabatar da tafsiri kuma mai gabatarwan ɗan wurin ne. Wannan ci gaba ne babba, ba za a san daɗinsa ba sai an yi alaƙa da waɗanda su ba su samu haka ɗin ba. To saboda haka malam ya yi ƙoƙari sosai da ya dawo ya jure ya zauna ya fara gudanar da wannan karatu. Ka san mutumin da zai gabatar da karatu a cikin unguwa yawanci bai cika yin kasuwa sosai ba, kuma ba a ma cika ganin darajarsa sosai ba, lura da cewa a wurin ya tashi. Akwai waɗanda suke iyayensa ne, har yanzu dai a wannan habun nasu suke ganinsa. Akwai waɗanda suke yayinsa ne, su ma da wannan habun suke ganinsa. To akwai sa'annu su ma dai har yanzu dai ba sa ganin akwai abin da ya canza. To mutumin da yake karatu, yin karatu, gabatar da karatu a cikin unguwar da ka tashi yana da wahala sosai gaskiya. Idan mutum bai kai zuciyarsa nesa ba, to gaskiya ba zai ma iya yi ba. To malam ya yi ƙoƙari ya fara, Allah ya saka mai da alheri, kuma ina yi masa nasiha da dagewa da ci gaba akan wannan layi ɗin. Kada a damu sosai da maganganun mutane. Maganganu yanzu aka fara, muddin za a ci gaba da karantarwa, to za a ci gaba da fuskantar maganganun da ba a ji daɗin su ba. Wannan kuma sunna ce ta da'awa dama. Manzon Allah ya tashi a Makka. A Makkan nan ya tashi a matsayin mutum yarjejje, amintacce.
Amma daga lokacin da ya fara kira zuwa ga Allah, daga lokacin aka fara raina shi, aka fara gaya masa baƙaƙen maganganu. Sun yarda manzon Allah mai gaskiya ne, amma daga lokacin da ya zo ya ce Allah ya aiko saƙo, ya aiko shi, suka ce masa kai maƙaryaci ne. Kuma bai taɓa yi musu ƙarya ba, amma wannan dalilin sai aka ce mai shi maƙaryaci ne. Sun yarda ya fi kowa hankali, sai suka ce mar shi mahaukaci ne. Daga baya suka ce mar shi matsafi ne. Daga baya aka ce shi mawaƙi ne. Duka irin waɗannan kalmomi marasa daɗi din ba a fara gaya masa ba sai bayan ya fara wa'azi a cikin al'ummar da kuma suka san shi farin sani. To kaga manzon Allah ma kenan wanda kwata-kwata ba shi da aibi, haka yayi ta fama da su. To balle kuma kai da ɗan adam ne mai aibubbuka da yawa. To mutum sai dai ya haƙuri, ya jure, ya abin da zai yi, ya nemi ladansa a wurin Allah. Allah ya saka maka da alheri. Abu na biyu, mutanen unguwa, kamar yadda na faɗa nan, su ma muna musu addu'an Allah ya saka musu da alheri. Kuma da Allah a yi ƙoƙari wajen ba da gudunmawa a ga shi majalisi ɗin ko karatun ya ci gaba. Kowanne mutum da irin abin da zai iya bayarwa na gudunmawa. Akwai wanda shi abin da zai iya bayarwa na gudunmawa shine kawai zai buɗe ƙofar masallaci, ya buɗe, ya kunna fanka da sauransu. Akwai wanda shi kuma zai iya zuwa ya shara in ana buƙatar a share cikin masallaci, shi abin da zai iya yi kenan. Akwai wanda shi abin da zai iya yi ma shine ya zo shi ya zauna kawai, idan yara suna surutu ya hana su yin surutu. Akwai wanda kuma ta yiwu zai iya ɗaukan wani abu a cikin kuɗinsa ya bayar. Akwai wanda zai iya ba da kuɗin data. Akwai wanda zai iya ɗaukan wani taimako ya ba wa malam. Kowa da irin abin da zai iya bayarwa. To a ba da gudunmawa sosai majalisin ya ci gaba. Kada ku damu da ku kawunan ku matasa da kuke kan layi. Ku damu da cewa iyayenku mata suna gida suna amfana da wannan karatun. Wallahi duk lokacin da ake karatun da ake sa masa lasifika yake isa gida, matan gida suna ƙaruwa sosai. Ba za ka gane hakan ba sai ka shiga kuna tattaunawa da su akan wani abu, ko kuma suka kawo ma tambaya su ce karatun wane mun ji ana cewa kaza kaza, yaya abin yake? A nan za ka san cewa suna saurara sosai, suna bibiya. Akwai wani da yake gabatar da karatu a bayan gidanmu, ina ji wani lokaci mahaifiyarmu in yara suna surutu ta riƙa hana su, saboda hankalinta yana kan karatun. Amma matasa akan layi za ka samu kuma banda zagin malamin ma ba abin da yake. Duk majalisar matasa zagin shi ake, amma kuma za ga mata kuma a gida suna saurara. To saboda haka da Allah a dage a ba da gudunmuwa sosai wajen abin ya ci gaba. Alheri ne ya zo har gida, kuma kowa da kowa zai amfana, kowa da kowa kuma zai mura. Allah ya saka mu kowa da alheri. Wannan karatu da malam ya gabatar, muna roƙon Allah ya sa a mizani na hasanat ɗinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya dawwamar da irin wannan majalisi ɗin, a ci gaba da yin sa bayan Ramadan, sati sati ko wasu lokuta daban-daban. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da alheri. Allah subhanahu wataala ya ji gan iyaye. Allah su
Wata tambaya ya ce ka amsa.
To ka san ai me tambayar?
Wata ce ta tambaya tana fita unguwa ba da izinin mijinta ba, sannan kuma halaccin bol.
Tana fita unguwa ba tare da izinin mijinta ba?
Eh, sai kuma halaccin yin bol. Tambaya guda biyu ne. Shin wai bol ya halatta?
To fita unguwa ga mata haramun ne. Haramun ne mace ta fita daga gida ba tare da izinin mijinta ba. Sai mijinta ya mata izini sannan za ta fita. Idan ta fitan nan kafin ta dawo, duk inda ta shiga mala'iku suna tsine mata. Saboda haka idan har kin san akwai wani yanayi na rayuwa da zai saki dole sai kin fita, to ki yi ƙoƙari ki samu fahimtar juna da mijinki, ki samu dama daga wurinsa. Alamar tambayar na nuna cewa fita unguwa ce mara sababi, mara dalili, ba ta larura ba. Duk abin da aka ce larura ne, shi wannan ana halatta shi gwargwadon yadda za a kuɓuta daga wannan larura ɗin. Misali, kina gida kawai sai kuma 'yarki ba ta da lafiya, jiki ya tsananta, kina so ki kai ta asibiti, abin ya zama irin emergency ɗin nan. To kaga wannan yanayi ne da zaki iya fita. Ko kuma kina gida Allah ya kaddara, Allah ya kiyaye, sai ki ga maciji. Kaga ai ba za ki tsaya sai kin kira wani kin tambaye shi izinin sannan ki fice da gidan ba. Ko kuma Allah ya kaddara gobara ta kama, nan ma ai ba za a tsaya neman izini ba. Irin waɗannan abubuwan duka ya halatta mace ta fita ba tare da ta nemi izinin kowa ba. Amma haka kawai wata unguwa, tafiya gidan biki ko gidan suna ko kuma wani abu na daban, to gaskiya haramun ne Mace ta fita da gidan mijinta ba tare da izinin mijinta ba. Idan kin san kina yi, ki nemi gafara a wurin mijinki ki tuba. Haƙƙoƙin miji akan mata suna da girma sosai gaskiya. Manzon Allah ya yi bayani a kansu. Manzon Allah ya ce da zan yi umarni a wani ya yi sujjada ga wani, to da sai dai umarni ga mace ta yi sujjada ga mijinta, saboda girman haƙƙi da mace take da shi kuma da miji yake da shi akan matarsa. Gaba ta biyu tambaya ce akan ƙwallo, halaccin ƙwallo ko rashin halaccinsa. To lamarin ƙwallo ɗin abu ne da kusan malamai sun yi magana kai sosai gaskiya. Ko a cikin malamanmu na ƙasar nan irin su Malam Daurawa, irin su Malam Jafar, akwai kalmomi da suka faɗa a kai. Wanda ita tambaya akan halaccin buga ƙwallo ko wani abu tambaya ce wacce kusan ina gama kamar an daina yin ta a majalisar ilimi gaskiya. Kamar da ake yin ta saboda malaman da muke da su asali malamai ne wanda suka fara daga tsangaya suka zo suka zama malamai masu karantarwa, masu wa'azi. Saɓanin yanzu da ake da malamai yawanci sun yi karatu a jami'a kuma yawanci sun yi karatu a ƙasar waje, to suna da fahimtoci sosai na rayuwa ba irin fahimtar mu ta gargajiya duka-duka ba. Ƙwallon ƙafa ware jini ne kamar kowane irin ware jini. Duk abin da yake ware jini ne zai ƙara maka lafiya, abu ne ma da ake so ka yi shi. Saboda haka ba shi da wani matsala da za a ce na haramci ko laifi. Sai dai a ce maka akwai abubuwan da suke shiga ciki suna iya haramta shi kai tsaye. Ba wai yin duka-duka ba ne haramun. Misali yanzu za ka iya siya wa 'ya'yanka suna gidanka suna bugawa, kai ma ka zo gida ma ka buga tare da su, a yi wasa da sauransu. Kaga duka ai ƙwallon ƙafa sunansa ko? Akwai irin wanda ake yanzu a garin nan, za ka ga wasu sun haɗu ƙarfe 9n dare sun tafi can sports center, sun je su a tsakaninsu na 'yan kasuwa manya-manyan mutane maza gansu sun buga kayansu ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10, sun dawo gida sun yi wanka sun ci gaba da uzurinsu. Kaga shi ma wannan ai ƙwallon ƙafa ne. To menene yake shiga ciki wanda yake haramtawa? Abubuwa ne kamar haka. Abu na farko shine caca. Duk abin da zai zama caca ne haramun ne. To amma me ake nufi da caca? Ita caca fa ita ce na kawo ka kawo mu haɗa mu yi duk wanda ya ci a bashi. An gane? Shi ne caca. Amma yanzu idan na ɗauki wani abu na ce na ba ku a zo a yi kaza, ku zo ku wannan ya karanta min kaza, ko wannan ya karanta min kaza, ko wannan ya kaza, wannan ya kaza, duk wanda ya fi iyawa zan bashi wannan abu. Wannan abun fa sunansa ba caca ba ne. Ni ne na saka, ni bana cikin ku. Kai za ka yi ka ba da gwaninta, wancan ma ya gwaninta ya ƙurewarsa, wanda ya fi iyawa sai a bashi. Ba sunan wannan abun caca ba. Caca shine zan saka, kai ma ka saka. Idan na cinye a haɗa da naka da nawa a bani. An gane ko? To saboda haka in abin ya zama caca ne, to wannan akwai haramci a ciki duka duka. Abu na biyu shine barin tsaraici. In akwai tsaraici kamar yadda ake sa gajeren wando wanda yake yayi ƙarami da yawa, ko kuma ya zama da gajeren wando babu riga a jika, irin waɗannan abubuwa ɗin haka haramun ne mutum ya bar tsaraicinsa a waje, balle ma da gangan ne wannan, kaga zai iya shigowa ciki. Abu na uku da shine na ƙarshe, duba lokacin sallah, ya zamto bai shiga lokacin sallah ba. To wannan kuma abubuwan da aka lissafo guda uku nan, caca da kuma barin tsaraici da kuma shiga lokacin sallah, ko da karatun Alƙur'ani kake yi, idan waɗannan ukun suka shiga ciki sun haramta maka karatu. Karatun Alƙur'ani zai zama caca, haramun ne. Na kawo kuɗi na sa 10,000, kai ma ka sa 10,000, mu gwada ni da kai wa ya fi iya karatu, ko kuma mu yi ni da kai duk wanda ya fara ɓatawa za mu yi musaffa, duk wanda ya ɓata tilawa an cinye kuɗinsa, kaga wannan caca ne ko? To ko karatun Ƙur'ani ya zama haramun. Haka ko karatun Ƙur'ani kake lokacin sallah yayi baka tashi kayi ba, ya zama haramun. Ko karatun Alƙur'ani zaka fito cikin mutane ka yi tsirecin ka yana waje, shi ma ya zama haramun. To in ka cire waɗannan abubuwan, to kai tsaye wara jini ne zalla, waɗanda duk wanda suke ko da jami'o'in musulunci, yanzu ko jami'a ta Madina da kun ga dai jami'a ce ta manyan malamai, jami'o'i ta karatun addini sosai, amma kuma ana yi, ɗalibai suna yi, sai dai amma ana kiyaye wannan ƙa'idoji ɗin kuma. Ana kiyaye ƙa'idar lokacin sallah, ana kiyaye abin da ya shafi caca, ana kiyaye abin da ya shafi tsaraici. Amma dai don ware jini da sauransu al'umma kuma suna yi. Hisa ma na ce tambayar nan kamar an daina yin ta yanzu ai, saboda kusan malamai sun ba da amsoshi sosai akan ta gaskiya, har ma ta kusan an daina yin tambayar a kai. To amma dai Allah ya sa kuma tambayar Amsar ta gamsar da shi wanda yake buƙatar ya san hukunci din akai. To Allah ya datar da mu. Kamar yadda muka faɗa dai, addu'a muke da fatan alheri. Allah ya saka mu kowa da alheri. Wannan ban so na tsawaita ba gaskiya, saboda na san lokaci ya riga yayi, kuma akwai uzuri. Ko ni ma yanzu an gayyace ni, akwai tafsirin shugaba Malam Lawi, shi ma yanzu ya rufe. Saboda haka yanzu na bar naɗin ma can zan je ne. To saboda haka ba tsawaitawa dama aka so a yi ba dan wannan tambaya ɗin ba. Allah ya saka mu kowa da alheri. Malam, Allah ya sa wannan aiki a cikin ladanka. Sauran 'yan uwa da suka ba da gudunmawa daga media da sauran 'yan aiki gabaki ɗaya da sauran masu taimakawa, Allah ya saka mu kowa da alheri. Allah ya sa aiki a cikin mizanin na hasanat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير الخلق نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Allah saka da alkhairi. Akarmakallah, wannan karatu da aka fara, Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya mizani. Na tashi kai tsaye, ba wani bayani zan yi mai yawa ba, sai dai bayani guda ɗaya zuwa biyu. Akarmakallah yana bayani game da haƙuri ga mutumin da ya tsinci kansa a cikin al'umman da ya tashi tare da su. Ya kawo kissa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin halin da ya shiga. So idan mutum ya tsinci kansa a lokacin a wurin mutanen da sun san tashinsa, sun san cinka, sun san shanka, to al'umma sukan rena wannan mutumin. Kuma a koda yaushe shi ilimi haka yake, al'umma suna rena mai ilimi ne in ya zamana yana tare da su, amma a wasu guraben kuma sai al'umma su amfana da kai. A tayyu ga mutanen da mutum yake rayuwa da su, aka makalla za ka iya jin magana marar daɗi, wannan ya faɗi wani abu ya ce wane bai cancanta ba, duk dai malam ya yi bayani a kai. Wani abin ka ji kamar ka yi retaliation, ya kamata ka rama ko ya kamata ka sa a yi maka. Amma a ƙarshe, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗi, wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Duk abin da aka yi maka kana jin za ka rama, amma haƙuri shi maka alkhairi. Tare da ramuwan ba laifi ba ne in ka rama daidai da irin abin da aka yi, amma haƙuri Allah ya ce yana bishara ga mutanen da suke haƙuri. Shi kuma haƙuri shine nafsu shay, duk abin da haƙuri ya shiga ciki sai ya mishi ƙawa. Duk abin da kuma aka cire haƙuri a cikinsa, wato sai ya munana gare shi. Da masu sauraro da mai karantarwa da wanda suke harka na midiya da sauransu, in aka cire haƙuri cikin abin ba za a cimma abin da ake so ba. Kuma wannan babban wato natija ne, riba ne ga al'ummar da muke wannan area. In ka duba shekarun baya, babu wanda zai zo karantar. Ko da muna magana ba da ɗaya, tun daga gabar da kasuwa har ka je tashan Aduwa, a yanzu dai ban san ko dai wani ya sani ba wata majalisi da za ka zo ka ga sunna ake karantarwa ta littattafan sunna ba, yana wahala. Sai dai a zo a yi tatsuniya da abin da suke kama da khurafat haka da sauransu. Amma irin wannan sannu sannu aka rama kallon aka yi haƙuri za a kai ga gaci insha Allah. Ni ina ƙara ba da haƙuri ne da a yi haƙuri, a yi haƙuri, wata rana insha Allah za a cimma abin da ake so. Allah ya saka da alkhairi. Ba wani bayani zan yi ba, duba da akwai iyayenmu za su faɗi a albarkacin bakinsu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sanya a mizani kyawun aiki. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Allah ya saka wayannan malamai namu guda biyu da alkhairi. Sai abu na gaba, za mu tafi zuwa ga kan dattawan anguwa guda biyu kamar yadda aka alƙawaranta. Na farko za mu fara da Malam Isa, wanda yake shi ne imam na wannan masallaci. Za mu fara miƙa masa abin magana ya ɗan ce wani abu, kafin kuma daga baya mu saurari mai anguwan anguwa shi ma mu ji albarkacin da zai sa a cikin wannan jawabai. Assalamu alaikum malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام alaikum jama'atul muslimin. Allah yanda nake fata a wannan guri da kuka halarto a wannan masallaci mai albarka.
Wannan malami da ya mana wa'azi, mun ji daɗin wannan abu. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Allah ƙara himma, Allah ƙara himma, Allah ya albarka, Allah ya albarka. Muna fata yau za a rufe wannan wa'azi. Saboda haka gida da waje ina fatan alkhairi a gare ku. Saboda wannan malami a yau haka dai ba wai an gawa kowa ya san dole in an yi wa'azi yana da kyau ɗan abun sadaka ya kamata a ɗan nema a ɗan bashi. Yau kwana kusan 25 yana mana wa'azi nan. Bara mun yi bashi, amma Allah da ikonsa bana ya dawo. To muna fata Allah Ubangiji ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara cin hasken gaba kuma. Muna roƙonku ‘yan uwa, duk wani abu na unguwa, malam ina ce ma, kar ka saurari mutum, ka ci gaba da yadda Allah ya baka, kuma gaskiyan ka faɗe ta, mutum ya so ko kar ya so ba ruwanka, kai dai ka faɗa aike ne daga Ubangiji. Yawwa, saboda haka duk wasu annabi ma yayi ya tafi, balle mu bakin fata. Shekarar mu na unguwar nan ba masu wa'azin a masallaci, sai Allah Ubangiji ya fifita ka. To saboda haka dama da kaɗan ake tashi. Allah Ubangiji ya ƙara imani. Allah ya rufa mana asiri. Assalamu alaikum baba. Yawa ba mai anguwa, kai suna kai maka ɗan bakin albarka. Yawa, yawa. Alhamdulillah. Allah saka da alkhairi. Allah rufa asiri. Allah ƙara himma.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allah ya kawo mu wannan lokacin da har za mu zo mu yi bayani cikin jama'a. Amma jan kunnen da zan yi ba wai cewa wani abu akan abubuwa na malam ba. Manyan mu kafin samun annabawa ma da kyar suka kafa addini. Balle ya zo mu yanzu mu raunanu ne. Saboda shi ya ci gaba da kiranmu, ya ci gaba da zuwa, kar ya tsorata cewa kaza kaza ko kuwa a'a ba ma a wannan karatu. Wallahi muna a wannan karatu 100 bisa 100. Saboda shi muna roƙon malam ya ci gaba da zuwa, ya ci gaba kuma da karatu a nan wurin.
To, alhamdulillah, muna ƙara gode wa Allah maɗaukacin sarki da jawabai daga dattawan anguwa da kuma waɗannan maluma namu guda biyu. Wato idan mutum ya kasance baya karatu ko baya zuwa makaranta, bai damu da sauraron, musamman matasa da nake so in yi wannan magana a taƙaice saboda lokacin ya riga ya tafi. Ayar da aka rufe wannan tafsiri da ita, aya ta ƙarshen Suratul Mursalat. Wannan aya kamar yadda fassaranta yake, fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun. Shin da wani zance ne za ku yi imani da shi bayan maganan Alƙur'ani? Wannan ayar tana daga cikin ayoyin da waɗanda ake kira 'yan ƙalaƙato ko 'yan ƙur'ani zalla suke ɗaukan wannan ayar, suke kafa hujja da ita, suke ƙoƙarin rushe maganganu na manzon Allah. Saboda mai ai cewa aka yi, da wane zance ne za ku yi imani bayan wannan maganan na Alƙur'ani? Kaga sai suka ɗau wannan. To wato mutum idan baya zuwa makaranta, in baya karatu, baya sauraron malamai na gaskiya, wallahi a wannan zamanin ina gaya muku ba zai fita ba, ba zai fita ba, za a samu matsala. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu ba da rayuwarmu wajen neman ilimi. Kar mu yarda da cewa wai neman kuɗi muka sa a gaba, muna son mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, ba uzuri ba ne. Ba mu da uzuri a gurin Allah in muka tafi a wannan. Yanzu kaga daga cikin fitinan wannan zamanin babu sama da fitinan 'yan ƙalaƙatu, 'yan ƙur'ani zalla ko. Wallahi matasa da suke bibiyan midiya ko kuma wani abu mai kama da haka, in baka yi a hankali ba, in baka zuwa makaranta, wata ran za a waye gari ka zama ɗan ƙalaƙatu. Mutum ya zo ya rushe ma maganganun manzon Allah gaba ɗaya, ya ce maka kuma shi ne addini.
Ya ce duka ƙarya ne. To saboda haka in dai mutum yana zuwa makaranta, insha Allahu rabbi, wani ruɗani ba zai zo ya zari kafansa ba. Kamar yadda abubuwa da suka faru na fitintunu a baya a wannan yankin namu, yawanci waɗanda suka fi faɗawa cikin abun shine waɗanda ba su damu da mai da hankali wajen yin karatu ba. Da ya ɗauki hadisin manzan Allah da yake magana akan ruwan Zamzam, ya ce manzan Allah ya ce ruwan Zamzam waraka ce ga dukkan cuta. Hadisi ne wannan da manzan Allah ya faɗa. Sai ya ce me? Ya ce to inda da gaske ne wannan hadisin da kuka ce annabi ya faɗa, to don me yasa Maka da Madina suke yin asibitoci, tunda manzo Allah ya ce ruwan Zamzam waraka ce daga dukkan cututtuka? Kuma yaya ga inda ruwan Zamzam din yake, yadda ka san ruwan bohal a nan haka ruwan Zamzam yake a can. To amma me yasa suka yi asibitoci? In aka ce mutum bai da lafiya sai a kai shi asibiti, wancan ma bai da lafiya, ah to ai ya nuna ƙarya kuke yi. In dai gaskiya ne ku ɗau ruwan Zamzam ɗin ku bashi, shikenan ya warke. To kaga wannan kai a matsayinka na wanda baka zuwa makaranta, idan ka ji wannan baka da abin da zaka kare kanka, sai ka yadda ka ce a to haka ne, in dai gaskiya ne to shi ke a to a haƙura da asibitocin mun kawai, da an ce kaza sai a yi kaza sai a warke. To amma waɗanda suke masana Ƙur'ani, masana hadisin manzon Allah, masana ilimi, sun san bincike na ilimi, sai suka ba shi amsa. Me ikirarin ka Ƙur'ani da shi kake so a yi addini ba hadisi? To shikenan, ga inda za mu kama ka hanya mai sauƙi. Amma da yake in za a kama mutum daga wani ɓangare sai kaga basiransa ya toshe. To kai ma cikin Ƙur'anin ai ga inda Allah ya ce idan kuka shiga wani fitina ko in kuna da damuwa ku roƙe ni. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bihi la'allahum yarshudun. Wannan aya ce da take maganar cewa idan ka shiga matsala, in ka shiga damuwa, in ka shiga rashin lafiya, kaza da kaza, roƙi Allah kawai, Allah yana jin ka, zai amsa maka addu'arka. To kai ma kai da Qur'ani kai imani, baka yarda da hadisi ba, shi yasa ka karyata hadisin ruwan Zamzam. To ga abin da ayar Qur'ani kai ma ta ce. To amma kuma sai muka ga kai ma in kanka yana ciwo ko cikinka sai ka je ka sha magani, sai ka kai kanka asibiti, sai ka ɗau matarka sai ka kai ta asibiti. To in wancan da ka faɗa gaskiya ne, to wannan da kake da'awar da shi ka dogara, shi ba sai ka karyata shi in ka isa. To wasu matsalolin in ba karatu ba babu abin da zai warware su, in ba bincike ba, in ba sauraron malamai na ƙwarai ba, ba abin da zai warware maka irin. In ka ci karo da wannan a matsayinka na wanda baka damu da karatu ba, baka zuwa makaranta, baka kaza, baka kaza, sai abin ya kama hankalinka, sai ka yi imani da shi, sai ka yadda. Sai ka ga yana ƙoƙarin jefa maka shakku akan dukkan wasu jawabai na manzon Allah da ya akan addini. To amma in dai kai ma kana da masaniya yanzu, shi ma wannan gaya mana ta ina zai fidda kansa. Ai shi da sai shi ma sai ya yi addu'a kawai, sai ya daga hannu ya roƙi Allah, sai ya haƙura. To saboda haka muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya tabbatar da mu, ya ba mu kuma ikon tsayawa akan neman ilimi da bibiyan ilimi, ko mun tsanani ko mun wuya, Allah muke roƙo ka tabbatar da mu a kansa. Ire-iren wannan malamai da Allah Ubangiji ya azurta mu da su, Allah muna roƙonka ya ba su haƙuri, kamar yadda masu jawabi duk sun yi jawabi. Duk inda ka taso za ka ga abin baka da daraja sosai a wajen. Kamar misali ɗaya yanzu da zan bayar, malamin da kowa ya sani shine Shek Guruntum. Ya taɓa kawo ziyara garin nan, billahi lazi in yan agaji za su bar shi sai an iya kashe shi. Ba kuma kashewar ƙiyayya ba ne, tsabagen ƙauna ce kawai da ina ƙaunansa, na sha ina ganinsa a matsayinsa na baƙo, ba a tare yake da ni ba, wai so nake he na gaisa da shi ko na taɓa jikinsa. Ahlus sunna ne fa waɗannan duka. An je an taru an yi dafifi a matsayinsa nawa malami ne, amma me baƙo. To ka je garinsa ka ga haka ake masa. To mutane suna da karrama wanda ba a san yaya yake ba, yaya ya taso, ya aka ya samu abin. To duk waɗannan abubuwa ne wanda wani lokacin din sai dai mutane malamai din su yi haƙuri. Malam, a yi haƙuri, kamar yadda masu jawabi suka yi jawabi, ni ma ina ƙara baka haƙuri. Allah Ubangiji ya baka haƙuri da juriya, Allah Ubangiji ya baka tabbatuwa da sabati. Wannan masallaci Allah Ubangiji ya baka ikon tsayawa da jajircewa, a sa karatuttuka, a sa na yara ƙanana, a sa na matasa, a sa na dattawa. In kowa ya bada haɗin kai, kowa zai amfana. Allah Ubangiji ya bada iko, ya bada ƙwarin gwiwa, ya sa kawai duk abin da za a yi ana fuskantar Allah ne, ba a fuskantar kowa, ba a sauraron kowa. Me ka faɗa na alkhairi dama ba an faɗa dan ba an yi wannan dan ka faɗa ba ne. Me kake faɗa na sharri dama ba dan shi aka yi ba, kai ne kana yi ne dan Allah. Wa kake so ya baka sakamako? Ba yabon mutane kake nema ba, sakamakonka a wajen Allah kake nema. Ina ga za a iya ba da abin magana ga zuwa ga arama ya rufe mana da addu'a inda babu sauran wani jawabi ko kuma wani abin da zai biyo baya. To arama zai rufe mana da addu'a, ga dai dakta ɗinka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, wannan dai na daga cikin ni'ima na Ubangiji, kaga ka fara abu normal kuma an gama lafiya. Amma dai bayanin da ake ta yi, ni sai na gaba da ni ake yi ba. Misali, muna daga cikin ɗalibai ƙanana, ɗalibai ne mu. To ɗalibi kuma daman ya san abin da ake faɗa dangane da malamai. To ko da shi yana cikin ɗalibtarsa sai ya ji ana zagi ko ana wani abu, to me zai sa ya damu? Asali wadda yake so ya faɗi wani abu, to in ba a bar shi ya faɗa ba so ake mutu. Wani abin damunsa yake yi, gabar shi ya faɗa, in ya faɗa shikenan ya ɗan sace. Wani ya ɗan kumbura ne, yana so ya ɗan sace, to in ya faɗa zai ji daɗi sai ya sace. Ya faɗa, idan wani ya zo ya faɗi wani abu a kanka, ɗayan biyu ne ai, ka yi sai ka je ka gyara. Idan baka yi ba kuma shikenan ranar tashi alƙiyama sai Allah maɗaukakin sarki ya saka maka. In to ni duk wanda ya faɗa ba a kaina na yafe mara, ya je ya faɗa sai me to? In ya faɗa ya faɗa ya faɗa, la'alla wata ran zai daina faɗa, la'alla wata ran kuma za mu rabu da shi, imma na mutu imma shi ya mutu, ba shi kenan ba. To me abin da ake buƙata shine a sami gyara. Idan akwai matsala ta taso a sami gyara. Idan wani ya ganka, misali ni dan unguwan nan ne, da yawa daga cikin unguwan nan ba na musallama ba sa amsawa, to sai me? Gobe sai na daina musallama, ba shi kenan ba. In kuma na ga matsayina na mutum ne na jawo shi na daina, wata ran kuma zan yi. In ya amsa an bai amsa ba, akwai wanda za su amsa. Su waye? Mala'iku za su amsa. To me abin damuwa? Me abin tashin hankali? Kawai idan ka samu lokaci, ka yi amfani da lokacinka wajen amfanar da kanka da kuma amfanar da al'ummanka. Wannan shine kawai rayuwa. Duk wanda ya ɗauki rayuwarsa saɓanin haka, to shi da kansa zai ga yana cikin damuwa, yana cikin tashin hankali, kuma abin da yake so bai samu ba. Idan za mu ɗauki karatun da muka yi gaba ɗaya, mu lakasa karatun cikin minti 5, za ka ga ai duk abin da muka yi, wace sura muka fara? Suratul Jin. Me aka ji a suratul Jin? Ka ji ababe da yake faruwa tsakanin mutum da aljani. Ka ji aljanu da suka ga yanayi ya canza, me suka yi? Bincike suka, a'a, me ya faru ne? Da muna iya hawa sama, da muna iya zuwa sama mu je mu jiyo labari. To da abu ya canza, me suka yi? Tsayawa suka yi? A'a, neman menene ya faru, sannan idan wani abu ne ya faru menene mafita. Ba haka suka yi ba? Haka suka yi. A garin bincike sai suka je suka ji me? Qur'ani. Me suka ce? Inna sami'na qur'anan ajaba. Lalle mu mun ji abin da ake karanta kuma abin mamaki ne abin. Da suka ji me suka yi? Can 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 suna jin abin har suka zo kadu yakununa alaihi libada. Sun yi kusan yin cincirundo, wannan ya hau kan wannan, ko me suke so su, suna so su je su ji meye ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Da ƙarshe me suka yi? Suka ce me? Fa amanna bihi, sai muka yi imani da shi. Wayannan su waye ne? Aljanu. Aljani da yake da ababe na abin mamaki, amma sai imani. Da ƙarshe da suka ji me suka yi? Suka koma zuwa ga wajen mutanensu, suka ce me? Mu fa mun ji wani abin karantawa na mamaki, saboda haka daga yau ba za mu sake yin shirka ba, daga yau ba za mu sake yin kaza ba, daga yau ba za mu sake yin kaza ba. Suka labarta wa mutanen su ma cewa da akwai wanda suke cewa kaza, da akwai wanda suke cewa kaza, shedan shine yi kaza, shedan shine yi kaza. Da ƙarshe sai suka yi me? Sai suka daina. To amfanin jin karatu shine kai dole in ana karatu fa sai ka ji kamar da kai ake yi. Wallahi alazim, ba a san ka ba, ba a san me kake yi ba, ba ma wanda ya damu da kai. Aslan abin da yake gaban mutane shine ya za su yi su amfanar da, ko in ce abin da yake gaban mu shine ya za a yi mu amfanar da kanmu mu.
Sannan in hakan ya faru, yaya za a yi al'umma su amfana da wani abu wadda mu ma muke da shi? Shi ne kawai rayuwa. To saboda haka in ka zo ka ji karatu ko ka ji wa'azi, sai ka ji wasu ababe kusakuranka aka faɗa, sai ka ji wani zance kamar da kai ake yi. Ba wani da yake gaban mu. Abin da yake gaban mu shine ya za a yi mu samu abin da muka tsara muke ganin in mun yi zai zama alkhairi gare mu, sai mu yi. Menene idan muka bari za mu tsira da mutuncinmu, kuma shari'a ma daman ya hana, sai mu yi, sai mu bari. A'a, wani abin shari'a ma ya ce ka yi, amma yinsa da rashin yi bai zai zama laifi a kanka ba, sai ka ɗan ja gefe idan yin wannan abin zai jawo ma matsala. Ba shine rayuwa ba? Shine rayuwa. Saboda haka da muka zo suratul jin, sai ka ji abubuwa da yawa, sai ka ji ababen shedanu, sai ka ji ababen aljanu. Amma daga ƙarshe me ake so? Idan akwai wani abu wanda kai laifinka ne, babban abin da yasa ake karatu shine me? Ka gyara. Idan baka gyara ba, ga nan ayoyi da muka karanta, ranar tashi alkiyama ga abubuwan da za su faru, zai faru da kai, ba tatsuniya ba ne ba. Kaga sai muka gama suratul jin, aka ga fara daga farko aka kai ƙarshe. Muka zo wani sura bayan wannan? Aka gama kala wata sura ce wacce take bayan suratul jin? Muzammil. Mece ce muzammil? Kaman abin da ake faɗa shine yanzu ka ji yadda shari'ar nan ta zo, ka ji yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shi a Makka, tun da mutumin ƙwarai ne, mutumin kirki ne. Saboda haka sai yake komawa gari Hira don me? Don bautan Ubangiji. Allah maɗaukakin sarki ya ga zuciyansa dama tun farkon halitta, ya san shi waye ne, ya san me zai yi. A nan aka tura mar da waye? Mala'ika. Ya ce me? Ya matse shi, ya matse shi, ya matse shi, da ƙarshe da me ya ce mar? Ikra, kai me? Kai karatu. Ma'anan haka yanzu shine nan wajen da muka ɗauka muka ce bari mu yi tafsiri ta wani waje. Me yasa? Saboda mu ba 'yan unguwa ba ne ba, mu 'yan unguwa ne, mu muka fi kowa sanin unguwanmu. To in aka ce ai karatu, kuma wa aka fara ce mar yayi karatu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai ma da an ce ma kai karatu, wani abun wannan ne. Wallahi duk wanda yake bauta wa Ubangiji ba tare da karatu ba, yawancin bautan da yake ba daidai ba ne. Me yasa? Bai je yayi karatu ba. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba bauta yake yi ba, bauta bai yake a wajen. Amma Allah maɗaukakin sarki aka turo mar da mala'ika, mala'ikan nan ya ce mar ikra, ka je kai karatu. To kai ma ɗan uwa da kake zaune kake bautawa Allah, kake da wasu ababe wanda kai ka samo kayanka, a ina ka samu Allahu a'lam, kuma ba ruwanmu da ina ka samu. Yaya kake yi? Ba ruwanmu da yadda kake yi, a ina ka ɗauko Allahu a'lam. Abin da yake sa ɗan adam ya zamto mutum, ɗan adam ya yi rayuwa mai kyau, ranar tashi alkiyama kuma ya wayi gari ya ji ana ce mar kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Wallahi wannan bima kuntum ta'malun din sai ka aikata shi akan ilimi, kuma sai ka aikata shi dan Ubangiji. Duk abin da ka ji kana aikatawa dan ka ɓata wasu rai, to ransu ya ɓaci, sai me ka samu? Da ka je aka baka wani abu kake yi, to da ka je ka yin, kai ba ka yi tambaya sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ma sun yi irin wani abin da kake yi kuma ba su aka yi? Ko kai daga baya ne aka kirkira abin da kai kake yi, sai kuma aka ce maka ka yi, sai kai ma ka zo kake yi. To in kai ranar tashar kiyama duka za a haɗu. Yadda muka zauna ɗin nan, ranar tashar kiyama kowa zai zo ya zauna. Wallahi ba zama za a yi na nutsuwan nan ba, kowa zai zauna har yana cikin tashin hankali. Almuhim, idan muka leƙa za mu ga wannan sura mecece a ciki? Yadda za ka yi karatu ne. Menene a ciki? Yadda za ka bauta wa Ubangiji ne. Menene a ciki? Yadda ababen da ya faru da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne, da kuma abin da ya faru da wasu. Kenan kai yanzu in da baka karatu ka yi me? Ka je ka fara. Idan kana karatu ka yi me? Ka ƙara ƙaimi, saboda ya zamto abin da kake yi kana yi ne dan Allah, sannan kuma kana bin koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah in kai wannan, akwai wani wanda ya fi ka san manzan Allah? Wallahi babu. San manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine koyi da shi. Kai koyi da shi ta ina? Kai karatun yaya ya faɗa, kai karatun yaya ake bin shi, sai ka zo kai. Amma duk wani abu da kai saɓanin haka, kai ne za ka je ka ba da bayanin wannan abin yaushe? Ranar tashi alkiyama. Wani in ya zo ce maka ba daidai ba ne, in ya kawo maka dalili, ka duka yadda zai iya canja maka ra'ayinka. Asali karatu ba canja ra'ayi ake yi ba, ana yin karatu ne saboda ka gane. Idan ka gane sai ka daina abin da kake aikatawa ba mai kyau ba.
Idan ka ƙi ganewa, shikenan, sai a ce daman ma ala rasuli illa al balagh. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake kansa shine me? Ya isar. Idan ya isar, shiryarwa fa, innaka la tahdi man ahbabt. Haka Allah ya faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai dai manzo ne, amma wallahi baka isa ka shiryar da wadda kake so ba. Allah ne yake shiryar da wadda yake so. To saboda haka idan ka yi wa'azi ko kai nasiha a mutane ko aka zage ka, to sai ka damu saboda me? Idan ka damu, aslan ma kenan baka san daman wasu hanya ka kama ba. Ai turbar da ka kama daman turba ce ta cewa za a zage ka. Kai abin da ya kamata ka yi, ka ji tsoron Ubangijinka kuma ka yi dan shi. Abin da zai biyo baya wannan ba a gaban ka yake ba. Daman kana da abin yi, sai ka je kai abin da kake. Amma wanda ya zauna yana bibiyan ka ko yana zagin ka ko yana maka wasu kulle kulle, ya je yayi. Kai da kake da Ubangijinka, wallahi duk wanda ya dogara da Ubangiji, wa man yatawakkal ala Allah ha fa huwa hasbu. Ya isan maka ka dogara da Ubangiji, ya isan maka. Duk wani mai yi da mai kulle kulle da mai zagi da mai kaza zai gama abin da zai gama, kai Allah zai kare ka. Saboda me? Kai da Allah kake yi, ma'ana da shi ka dogara. Shi kuma wanda ya je da Allah yake zagin ka, shedan ne mai shedan ne majibincin al'amarinsa. Wanda ya je da Allah yake surkulle, shi mene majibincin al'amarinsa? Da Allah aljani ne. To amma kai waye majibincin al'amarinka? Ubangiji. Ubangijin nan shi ya halicci aljanin, Ubangijin nan shi ya halicci wannan shugaban tsafin, Ubangijin nan shi ya halicci wannan wanda yake gulman, Ubangijin shine ya halicci shaidan. To kai wa ka riƙe? Ka riƙe wanda yake da komai, wanda yake da kowa, wanda yake da iko akan kowa, wanda yake abin da yake so kuma ba isa a tambaya a ce me yasa yayi ba. To ai kaga in ka riƙe wannan, duk me yin abin da zai ya je yayi, sai ya ji kunya. Idan bai ji kunyar yau a duniya ba, gobe ranar tashi alƙiyama zai ji kunya. To me yasa zaka damu? Karancin koko abin ya kai ya kawo shine me yayi wani abu ya cutar da kai. Kai haƙuri in ka cutu. Ranar tashi alƙiyama za a zo a ɗaga shi, a ɗaga ka a gaban mutane, a yi bayani, a yi hisabi. Ba ƙarshen abin da ɗan adam zai iya yi a ɗan adam shine kashe shi ba, bar shi ya kashe ka. Idan ya kashe in ya kashe ka, ranar tashi alƙiyama kana cikin ni'ima, shi ko yana cikin narkon azaba. Tunda dole ne sai ka tashi a gaban Ubangiji, ka shaƙo shi, ka kawo shi wajen Ubangiji a gaban mutane, kowa yana gani, ka ce rabbi sal hadha lima qatalani, ya Ubangiji tambayi wannan bawan naka da ka halice shi, me yasa ya kashe ni, me namar ya kashe ni. Allah ko zai tambaye ka, kai sai kai bayani. Ma'ana ka tana da abin da zaka je ka faɗa. Ba shine rayuwa ba. To ku ji wannan sura da ta wuce, tana wucewa an nuna yadda shari'a ta sako. Bayan ta sako sai aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗa a cikin tafsiri, ya ɗau shekaru sama da ɗaya, biyu, uku yana zaune yana ta bautawa Allah. Sannan sai aka zo aka ce mar to yayi sallah. Ita ce me aka ce yayi sallah. Bayan yayi sallah yayi me? Ya kira mutane. Ka kira mutane zuwa ga waye? Zuwa ga bautan Ubangiji. Ka kira su su yi me? Su daina bin son ransu. Ka kira su su yi me? Su zo su yi da'a ga Ubangiji, kai ma su maka biyayya, su yadda da abin da ka faɗa. Duk wanda ya ƙi bin abin da ka faɗa sunansa kafiri. Duk wanda ya yadda da abin da ka faɗa a fili amma a zuciya ba haka ba, sunansa munafiki. Ma'ana ko a nan duniya haka ne. Kuma muka zo muka gama, sai aka tafo wace sura muka yi bayan la uqsim bi yawmil qiyama? Sai muka zo muka karanta suratul qiyama. Ko kaga ababe da suke cikin ta, wanda yanayin lokaci na ga an daga min lokaci. Muka zo muka rufe da mursalat. Kaga abubuwa na mamaki, kaga irin ababen da suke faruwa. Ka ji Allah maɗaukakin sarki da ya rantse da abin da ake aikawa, wadda malamai suka ce wani abin da ake aikawan su ne mai mala'iku, wasu suka ce iska, wasu suka ce, wasu suka ce. Da ƙarshe malaman zamani suka duba suka ce idan za a ɗabbaƙa to har network da ake amfani da shi yana shiga cikin wannan abin, saboda a cikin iska yake tafiya. Makamai masu linzami da ake harbawa a cikin iska suke tafiya. Satellite da yake ɗaukowa abubuwa, tauraron ɗan adam da aka wulla shi sama, Iska ne yake taimaka mar da yanayi wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya waffara, sai ya zamto yana iya mai ɗauko duka bayani a duk inda bayanin yake. Abinda surar take nuna maka cewa ba abin mamaki ba ne, ai wannan halitta ne na Ubangiji, kuma daman Allah ya ce za ku ga ababe da yawa da za ku gani. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, ma'ana za ka ga ababe da yawa da za su kasance na rayuwa na ban mamaki, na kaza na kaza, duk suna nan kuma ana gani. Abun da ya fi komai kyau shine kai ka koma zuwa ga Ubangijinka, kai ka yadda cewa kai bawa ne, amma ba na wani ba. Bawan waye? Bawan Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce ka. To tun da ya halicce ka kuma ya nuna cewa ga hanyar da za ka bi, hanyar ta yaya za ka yi ka bi ta shine ka koyi yadda ake bin wannan hanyar. Ba shi yasa ake cewa ai karatu ba, ma'ana ka koyi yaya za ka yi ka bauta mar. Ka girma ne za ka iya, kai yaro ne za ka iya, shekarunka nawa ne za ka iya. Ba a girma. Asali ma duk in mutum ya kasance mai laifi ne, in ya tuba Allah me yake yi? Sai ya yafe mar. Amma in ka tuba ka koma, ka tuba ka koma, ka tuba ka koma, wannan kuma ka raina Ubangiji ne. Musamman ma tuban ta zo ka sake kana ta wasa. Duk da ana yana faruwa da ɗan adam, yana faruwa. Amma da ƙarshe in mutum ya zamto wannan shine abin da yake yi, sai ya samu matsala. Asalin abin da ake so da ɗan adam in yana laifi me ake cewa? Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Ka tuba tubar da ba za ka koma ba. Ka tuba ba irin yadda wasu ke cewa tuban malam nasuhu ba, ma'ana wai da ya tuba sai ya mutu, yana tuba kawai sai ya mutu, ma'ana shikenan ya a'a. Ka tuba tubar da ka sani cewa insha Allah ba za ka koma ba. Asali tuba ai mai ahlari ya kawo, ya ce tuba tana da me shuruɗu tauba, ya ce an nadamu ala ma fat. Kai da na sani ni me yasa ne kaza, ni me yasa da na yi kaza, ya aka yi nake aikata kaza. To lokaci yayi har mun ƙara yayi yawa. Wannan dai ɗan abin nan da na yi na cikin minti 20 ko minti 10 kaman bayani ne gaba ɗaya akan karatun da muka yi na tsawon kwana 20 da ɗoriya. Abin da na faɗa daidai ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu yi tarayya da ku cikin lada. Abin da kuma na kuskure ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta min. Abin da wasu suka ji wadda bai burge su ba muna ba su haƙuri, ba abin da gojen mu yake ba. Shari'a ne, abu ne bayani na musulunci sai muka isar. Idan mutum ransa ya ɓaci ya yi haƙuri, amma isar da saƙon da Ubangiji kuma ya ce ya isar shi kuma wajibi ne. To in ya zo za a isar. Idan kai kuma ka ji bai burge ka ba ka yi haƙuri. In kuma ka ji kamar da kai ake, wallahi ba da kai muke yi ba, ba ka gabanmu. Abin da yake gabanmu shine mu bauta wa Ubangiji, mu mutu mu shiga gidan aljanna. Abin da yake gabanmu shine mu yi rayuwa, mu nemi abin da za mu ci, mu nemi abin da za mu iya kyautata a wadda ya kamata a kyautata mar. Wannan shine mu abin da yake gabanmu. Saboda haka duk wanda ya ji ba daidai ba mun ba shi haƙuri, ya haƙura. In dai kuma bai haƙura ba ma, in dai ba cutar da shi muka yi ba, Ubangiji zai mana sakayya in dai bai haƙura ba. In kuma zagin mu yayi, mun ce mun yafe mar. Akramaka Allahu, a rufe mana da addu'a.
صلى على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم تقبل صلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم ارزقنا توبة نصوحا قبل الموت. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا.
آمين.
اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وذرياتنا واجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها عليك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين.
آمين.
واجعلنا من الراشدين.
آمين.
Allah, muna tausayi da karatuka da muka yi. Allah ka ba mu aljanna.
Ya Allah, ka kare mu da azabar wuta da azabar kabari. Iyayenmu da malamanmu da suka dora mu akan wani hanya, Allah ka saka musu mafi alkhairi. Ya Allah, ka haɗa mu da mu da su gaba ki da gidan aljanna firdaus. Wannan alqur'ani da muke karanta, Allah ka azurta mu da sanin ma'anonin shi. Ya Allah, kuma ka azurta mu da aiki da shi. Ya Allah, ka sa ya cece mu ranar tashin alƙiyama. Ƙasar mu, ya Allah, ka zauna ta lafiya. Jihar mu, ya Allah, ka zauna ta lafiya. Garin mu da unguwannin mu da gidajen mu, ya Allah, duka ka zauna da mu lafiya, ya Allah. Dukkan wanda zai kawo mana rudani ko tashin hankali ko yaƙe-yaƙe ko kuma ƙabilanci, ya Allah, ka kawo mana shi, ya Allah. Ya Allah, ka sa mana aminci a cikin garuruwan mu, ya Allah. Wannan tashin hankali da yake ta dan faro mu har ya dan fara shigowa Bauchi, ya Allah, ka me da shi, ya Allah. Ya Allah, ƴan uwanmu da suke ne, Allah, ka tsare su, ya Allah, ka tsare musu addinin su, ka tsare musu mutuncin su. Ƴan uwanmu da suke cikin halin kakana kai a jihohin yamma, arewa maso yamma, ya Allah, ka fitar da su daga ciki, ya Allah. Ya Allah, ka karya azzaluman nan, ya Allah. Duk wanda da hannun shi a ciki, ya Allah, ka shiga mu, ka iya mana, ya Allah. Allahumma alayka, Allahumma, Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, Allahumma kfinihim bima shi'ta, Allahumma kfinihim bima shi'ta, Allahumma kfinihim bima shi'ta. Zaɓe da muke tunkara na shekara mai zuwa, Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Ya Allah, ka sa mana shugabanni na gari waɗanda ka yarda da su, ya Allah. Ya Allah, ka riƙo da hannunsu kuma. Ya Allah, ka jagorance su zuwa ga kaiwa ga abin da zai amfane mu. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.